Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhazai, ba zan tsawaita ba, bayan godiya ga Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karɓa mana hajjinmu. Allahumma ja'al hajjana hajjan mabrura wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa tijaratan lan tabur. Allah ka amsa muku wannan hajjoji. Allah ka sa dukkaninmu wanda ya zo da wata manufa saɓanin Allah subhanahu wataala, ka canja manufan shi, ka gyara masa niyyarsa, ka sa ya yi wannan aikin ya zamanto aikin hajji karɓaɓɓe. Tambaya ɗaya zan yi: su waye sababbin alhazai wanda ba su taɓa zuwa ba? Dukanku? To, roƙon minti 5 kawai nake yi, ba zan tsawaita ba. Wallahi zan yi magana akan guzurinka da abubuwan da zan baka shawara in ka yi aiki da shi, insha Allahu za ka gaba lafiya, kuma in Allah ya yarda tun daga duniya har lahira ba za ka samu matsala ba da izinin Allah. Abu na farko da zan fara faɗa muku akan abin da ya shafi aikin hajji, sababbin alhazai, sunan hajjinku Hajjatul Islam. In za ka zo sau 100, wannan ya fi muhimmanci, wannan ne farilla, sauran da za ka zo nafila ne. Mai hankali, cikon rukunin shi na addinin Musulunci ya kamata ya wasa da shi? Bai dace wasa da shi ba. Ka tuna wahalan da in kiwata shanu ka yi, shekara nawa kana kiwata su? Idan wani ne ya biya maka, sau nawa iya burin ya biya maka? In ɗanki ne, ya aka yi ya tara kuɗin? Idan wanki ne, ya aka yi ya tara? Ko nawa ne a dangi ya zaɓo ki ya biya miki? Ya kai bawan Allah ɗan kasuwa, ka zuwa wahalan da ka sha ka biya wannan kuɗin. Kar ka yi wasa da damar ka. Malamai sun gama magana akan umra. Zan baka wasu shawarwari. Na farko shine, idan aka zo za a tafi, akwai inda alhazai sababbi suke kurakurai da yawa. Lokacin da za a tafi, da farko dai ka zama mai nutsuwa. Sakinatu sakina, haka Annabi ya faɗa, nutsuwa, nutsuwa akan aikin hajji ko. To, lokacin da za a fito da jakankuna, ana a fito, a fito, a fito, ka yi ƙoƙari duk wani abu naka kafin lokacin ka haɗa shi a cikin jakanka. Ka duba passport, ai bizanka, wane ne, ID card ɗinka iya nan, iya nan. Abu mai muhimmanci, ai Allah ne ce wa tazawwadu, sai ce mai fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi guziri. Kaga she guziri ibada ne. Kar ka zo ka zamanto wala takun kallon ala maulak, ka zamanto ka tozarta, ka walakanta, ka kai samun nutsuwa. To, ka duba abubuwan da yake jikinka, komai na nan, komai na wana nan, sai ka sauke jakanka lokacin da aka ce a fito. Akwai abin takaici, za a ce a fito a tafi, za ga nan wurin ya cika, amma wani ya zo ya zauna, ana wane fita, sai yan nan. In ka san kai ne ƙarshen shiga lifta, fita mana kawai. Wanda suke wannan kar su ɓata lokaci su sauka, kai haƙuri. Wani kuma ko me za a yi sai ya yi gudu, ko me za a yi babu nutsuwa a ciki. Ɗan Indonesia sun fi kowane alhazai yawa a duniya, amma ban taɓa ganin wani alhaji ɗan Indonesia ko ana musu da shi ko iya gudu ba. So da suna da tsari kawai. In an ce a fito, ya san lokacin da za a fito. In an fito an yi cunkoso, ya san ba za a bar shi ba, iya da nutsuwa a rayuwarsa. To, don Allah mu zama irin waɗannan masu tarbiyya da nutsuwar mu 'yan Najeriya. To, lokacin da aka fito za a sa jakankuna a ma'ana me, a mota ta ƙasa. To, ko da yake mu bari, ina kuna jin bacci ko? A wa su waye suke so in ci gaba minti 5 ɗin ƙara? Ai minti 5 muka ce. Wanda yake so in ci gaba ya ce Allahu akbar. Kun ƙara mu minti 5? To shikenan, da yaddan ku. To, an aka fito da jakankuna, sai ka sa su a ƙasan moto, amma ka cire ihramin ka, ka riƙe. Za ka samu an je miƙati ana rikici da alhazai, ana rikici da me? Da alhazai. Wani ya ce jakanmu na moto, shi kuma wato wani mutum inda Allah ya shi, Allah ya ƙara musu albarka, ɗan Bangladesh, idan ka ba shi aiki ka ce kar ya buɗe jakan nan, kar ya buɗe me ake kira na moto, boot, in za ka kashe shi wani buɗe ba. Shi ɗan bin ka'ida ne. Shi in mai gidan shi ya ce in aka ce ka sa jaka kar ka buɗe ba kowa jaka, in za ku kwana kuna ka buɗe, ka buɗe, iyakan ku sai haka, shi ba zai buɗe ba, sai dai ka siya wani ihramin. Wallahi mun samu haka na wani daga cikin jihohin Najeriya, aka yi, aka yi sama da mutum 45, ga abinsu a cikin shi, wallahi ba zai buɗe ba. An ce kare buɗe, ana so a je kallin mudir ko ba gaba. To, dan kar ka samu wannan, ka riƙe ihramin ka a me? A ina za ka riƙe ihrami? A hannu. Sauran jaka kuma da kayanka ka sa a ina? A jaka. To, gashi nan mun zo miƙati.
Muna zuwa miƙati, akwai inda alhazai da yawa suke kuskure. Wani da ya zo sai ya ɗauka ya waye, kawai sai ya fita ya gaba abin shi. Akwai kuskure da an zo miƙati. Yanzu ga mu a miƙati, ga motar mu ya zo. Me ya kamata ka yi? Sai ka kalli motan tukunna, domin motocin in blue ne, za a iya samun blue guda 20 a wurin sharika ɗaya. Ka je nan ka ga mutum ya leƙa da ya ce, "Ai ba su ba ne, ai ba su." Ka gane ko? Kafin ku tafi, ka zamanto ka waye. Kusa mai wayewa shine ka nutsu kuma ka yi koyi da Fulani, domin ni ba Fulatani ne. Ba Fulatani ba ya da abu. Wata rana mun zo mun sauka aikin haji 2013, ana zuwa shi kenan, sai aka zo aka fita a mota. Ashe shi kowa ya nutsu, akwai wani Fulatani, shi sai ya cire hulan shi, sai ya sa a gaban motar. Sai aka zo alhazai kowa ya rikice, sun leƙa nan, ba shi ba ne ne. Iya zuwa ya ce, "Wawayen banza, ga alama nan na saya muku." Kuma ko wani babban mutum daga Abuja, Babarbare ne, sai ce a ɗan Fulani aka muke daidai ma ya ce haka. Mahallin shahid, in kuka sauka a motan, sai ku samu shugaba ɗaya. Ku samu shugaba nawa? Ɗaya. Sai ya ce, to misali ga hula ko ga wannan ɗan kwalin, ga namban motan mu shine wannan alaman an sa a gaban mai ana ta gaba, ko ku ɗaura wani tsimma ja a jikin miro, ko ku ɗaura wani abu dai da za ku gane, ko takalmi ko wani abu. Kun san me kenan? Kun san motan ku. To abu na biyu shine ana buƙatar taimako ga alhazai. Shine in alhaji bai taimake wani ba, zai cuci kansa in taimakon. Shine galibi mutane in suka zo suka ga wai su sun waye, waya gani shi yayi yawo yayi wannan. To wannan wayewan na ka iya, kana iya cutar da kanka, ka cutar da wani. Shine za su ga dattijo ko wani wanda suka san wayan shi bai kai nasu ba, suke taimakon shi. To a miƙati ana buƙatar ka taimaki kowa, domin finka da wani wayo ba wayanka ba ne, finka da wani kuɗi ba wayanka ba ne, finka da wani ilimi ba wayanka ba ne. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum. Dai daga cikin malamai ce fil ilmi wal ghina wal aql. To idan mutum kuka gan shi kaman bai yi wayo sosai ba, sai ku riƙe hannun shi, ba na zo mu je mu, sai ka ce, "Shiga nan bayan gidan baba, in ka fito jira na nan. Ni ma shiga nan, in kika fito hajiya ji me jira ma ne." Sai ku ɗauko ta ku dawo da ita. In kuka ƙi ta tafi, za a jira ta sai an duba sama da in a yi awa 6 ana neman ta, sai an duba. In ba a samu ba, sai an tura wizara, an dawo nan an faɗa wa mu'assasa cewa ga wani alaji ya ɓata. To sai su ba da report kafin a zo a cire passport ɗin. Akwai ana iya samun bus ya yi awa 8, kun tashi da wasu sun isa Makka ma sun gama umara, ko kuna miƙati. Wannan mutumin ya cuce mu, kai ma ka cuci kanka. Ya za a yi kai kan daga ganin wanda ka fi wayo ka sani? Ina ba an gane. Yanzu kaman ba Fulatani ya san ya fi Barbare wayo, waƙa wani wannan ko haka to ko haka ne ko na kuskure maganar ne. To malli shahid, in ka fi mutum wayo ka taimake shi, kuma Allah zai baka lada. Hidima wa alhazai, ba ka taimaki kanka kuma ka samu ne. To yanzu gashi nan mun je mun gama gaba ɗaya, kowa na bayan gida. Baran faɗa maka ɗayan biyu: in kana da mantuwa, ka yi wanka da kuɗin na a jikinka. Wani zai ce mun, yaya haka? Eh, ɗauki leda ka ƙulla kuɗin, ka ɗaure shi yadda ruwa bare shiga ba, ka yi sa shi ya zama lalita da fasfo ɗinka. Domin in ka sa haka a jikin bayan gidan, wani na iya sa hannu ya ciro ko ka manta. In ya shiga kuma ya ɗauka. Ana zalunci, wani bai san Allah ba. Kai kake tsoron Allah, wani inna sa'yakum la shatta, aikin ku daban-daban ne. Wani ibada ya zo, wani sata ya zo. Ina ba ta fahimta, kuma daga ƙasashe daban-daban. To abinda za ka yi, sai ka ƙulla leda. In ka san kai kana da mantuwa, sai ka ɗaura kuɗin. In aka gama, sai ka tsama ledan da ruwa ya jiƙa. Ina ba ta an gane. Sai ka mai da kuɗin ka lalita. An zauna lafiya ko ba zauna ba? Amma ni ba na goyon bayan karate kuɗi a jikin ƙofa. Galibi ana manta kuma aka dawo ba a samu. To yanzu gashi mun gama wanka, mun gama, sai mu shiga. Kai je kai ibadanka a masallaci raka'a biyu, kowa ya dawo moto. In ka dawo moto, wannan alaman da shi za ku shiga motanku. Kafin ku tafi, daman shugabanku ya ce me? Ga alama. Kuma kar ka je ka kama siyayya ka tafi yawo, domin kar ka shiga haƙƙin ƴan uwanka. Tafiya ne wanda kowa iya jira, kai sai da kai za a tafi, kar ka zalunci wani. To yanzu ka kama hanya, gashi nan ka tafi Makka lafiya. Ina ba ta an gane. Idan Allah ya kaddara mun sake samun lokaci, Saboda na san alhazai mai sun gaji. Ina fata an gane. Za mu sa lokaci, akwai abubuwa masu fa'ida da zan faɗa mana in Allah ya yarda akan muhimmancin addu'a a Ka'aba da kuma muhimmancin ruwan Zamzam. Amma zan faɗa muku ƙwaya ɗaya. Ina mamaki, ina mamaki, ajab min al'ajaib. Alhaji ya tafi ɗakin Allah Ka'aba ya ɓata lokacin shi bai addu'a ba, har ma ya shagaltu da wani abu. Wallahi, wallahi, in kana tadabburin Alƙur'ani mai girma, idan ka shiga ɗakin Allah kana ɗawafi, wallahi duk abin da ya zo maka na alkhairi ba za ka yi wasan roƙon shi ba. Bara ma ka samu lokacin da za ka ringa wani ɗauka kana ka baban ce kar ka yi ko na bai zama zamani ko, amma dai ba za ka shagaltu kamar addu'a ba. Bari faɗa muku fa'idan addu'a Ka'aba. In ka roƙi abu, wallahi ba irin shi Allah yake baka ba, wanda ya fi wannan da ka roƙa yake baka. Ba zan ba ku misali, Annabi Ibrahim ya yi addu'a Ka'aba ko bai ba? Ya ce rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta at-tawwabur rahim. Me ya roƙa? Ya ce Allah ka sa mu zama musulmai, ni da Ismail masu miƙa wuya gare ka, ma'ana mu jaddada musuluncinmu da kuma zuriyar mu su zama musulmai. Waye roƙa su zama musulmai ko? Allah ce an gama, za a baka musulmai kuma annabawa da kuma zababbun bayi. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl. To mun shiga wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa'a wa Yunusa wa Luta kullan faddalna min al-alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratal mustaqim. Ya ce Allah ya bashi musulmi, Allah ce to bara jero maka annabawa tun da ka ba kai roƙon. Misali na biyu, ya roƙi Allah ya tada annabi a wurin mutanen Makka. Allah ce an gama, tun da ka ba ka roƙa, bari mu ba su annabin da ya fi kowanne. Rabbana wa ba'ath fihim rasula. Allah ka tayar musu da wani annabi, sai kawo na kira kowane irin annabi. Allah ce to tun da a Ka'aba kai an gama, ga Annabi Muhammad mun ba su sallallahu alaihi wasallam. Da Allah wannan tasirin da ya kuka ji da Allah. To ba wanda zai je ɗakin Allah Ka'aba iya addu'a, wallahi Allah bai karɓa ba, ko yaro ne ko babba. Urwatu bin Zubair, jika sai na Abubakar, yace muna yara mun zo mun zaga Ka'aba, na ga abin al'ajabi, mu uku. Malam Musa, in Allah ya kai mu wani lokacin gobe, in Allah ya sa ina cikin to a sai da izini ai kana aka shek da kaya da to Urwatu bin Zubair, jikan sai na Abubakar, su uku suna yara sun je suna dawafi a harami, sai ya ɗaga ne ce Allah ka mai da ni babban malami. Sai ɗaya kuma ya ce ni Allah ka mai da ni babban attajiri. Ɗaya ce Allah ka mai da ni sarkin garinmu. Wala suna yara ƙanana suka yi addu'an nan. Urwatu bin Zubair, wata rana wani ɗalibi ya zo ya ce wani daga wani gari kake? Sai ce daga gari kaza. Ce subhanallah, na tuna abokina wani mun yi karatu. Sai ce mai martaba kenan, ya zama sarki ai yanzu shine. Sai ce ƙwarai akwai wani abokin shi. Sai ce kai ai yanzu babban attajiri kenan. Sai Urwa bin Zubair ya kai mishi ziyara. A nan ne ya samu matsala, har doki ta taka ɗan shi, ya je garin ɗauko ɗan ya samu matsala a kafin shi a tarihi. Mahallin shahid da nake so in faɗa muku, sun roƙi Allah a Ka'aba duka Allah biya musu bukatunsu. Komin nisan lokaci, wallahi in ka roƙa sai Allah ya biya ma buƙata. To ki tsaya ki yi wa ƴaƴanki addu'a, ki tsaya ki roƙi aljanna, ki tsaya kana zaga wannan, kana ƙasƙantar da zuciyanka, kana nuna ma Allah ka zo da bukatu. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To don Allah kar ku yi wasa da wannan, ku yi wa mahaifanku addu'a, suna buƙatan addu'a, suna raye ko ba sa raye.
Da ƙasanku addu'a, Allah ka zaman lafiya. Da zuriyanki, Allah yana su lalacewa. Da ke kanki, Allah ya saki cika da imani. Wannan na baku misalai, tsaye zan baku zahiri. Laisal khabaru kal mu'ayana. Malam Musa, na zo aikin haji 2013, na zo 2016, na zo 2017. A 2016 sai na ji ina sha'awan in zama ɗalibi a jami'a. Wato malamai suke cewa tarjun najata wa lam tasluk masalikaha. Ni ban ma kama hanyar ina so in zama ba, ko takarda ƙwaya ɗaya ban roƙowa, ban da niyya kawai. Kuma ce kai, na zo kawai sai na ga yan jami'a suna mashi, ce bari je ka ban roƙa. Wallahi sai na zaga ɗakin Allah, na ce ya Allah kaman jami'a. Sai na je na yi jarabawa. Akwai Dr. Abdulrahman Sani Yaqub, sai ya ɗauki takarda ya bani, ya ce mun ai ga rakamin talab ɗinka, an je ka je ka cika takardu. Da yake Allah ya karɓa addu'an da na je, sai na ƙi sa takardun, na ƙi cikawa ma, sai a kulle portal. 2017 sai na sake dawowa. Ashe wannan addu'an yayi tasiri, sai Allah ya samu ba abin da nake so in zo Madina kawai in je in roki, in je in yi muƙabala. Na je na yi muƙabala a Madina, ban cika takarduna wala Musa. Sai da aka zo 2018, 2019, sai wani ya kira ni, Abdullahi, sai an ce ka je ka cika takardunka, ka ya kamata in ban cika ba ilga'in ta a kore na cin tafi. Kawai sai na cika takardun. 2020 lokacin corona, duk abin da na mallaka ya riga ya tafi, an cinye, an yi komai. Ina zo na ɗakin wata, sai aka samu congratulations, aka tura mu in zo kan na wuce sati 2 in zo Madina. Wallahi a wannan na roƙa duk abu matakan da ya kamata kan na bi in samu na bi. Amma da yake Allah ya yi, wanda ma suka zo suke 2017 din sun zo, wasu ma sun yi aji biyu uku, sai daga baya aka wannan tasirin addu'a ɗakin Allah. Muna fatan yan uwa musulmi, don Allah ku yi makasa addu'a, ku yi makanku addu'a. Kuma mun samu dama an na dawo zan faɗa muku falala na ruwan Zamzam, amma ba yau ba wallahi, ku yi haƙuri. Amma in aka sake zuwa na rako amini na Sheikh Muhammad Awal, in Allah ya za mu ƙarasa wuraren da ake kaza da inda za ku tafi ku yi ɗawafi a tare, yanda wani ba zai ɓata ba, za a tafi in group a dawo a group, sannan mu ƙara da falala in Allah ya zami. Muna fata Allah ya sa albarka. Shugaban wannan malami na ne mai gabatar wannan.
Malam yana ta magana kuna kabbara, da an magana a ce Allahu akbar. Ya ce muku ku yi wa addu'a. Ku gaya mana ku yi wa addu'a. Da wa kuma? Da ƴaƴa, da wa kuma? Amma bai ce ku yi wa malaman ku ba, ko ya faɗa? An faɗa? Za ku yi musu? Sai abu ɗaya da bai faɗa ba. Rabbana atina fid dunya mai wa fil akhirati hasana. Za ku ji ba kira abu ɗaya ba, hasana ta duniya ta haɗa da kuɗi da mulki da koma mai har da shanu a ciki. An fahimta ko? Hasana ne na duniya ko ba hasana ba? Ma'ana in ka zo nan duk ba aljanna kaɗai za ka nema ba, har da kuɗin ma a nema. An gane ko ba gane ba? Ko yi shiru ko ba kwa so? Allah ya sa mu gane. Assalamu alaikum.
A wannan mai gabatarwa wallahi malami na ne, ku yi haƙuri. Ni ina mataki na baccalaureate, ma'ana shi kuma iya mataki na masters. Ina girmama shi, in banda ya ce in ce wani abu da ba zan faɗa ba. Fa inna tawadu'a min kisalil muttaqi, Allah ya mishi albarka. Sannan ina roƙon addu'a a wurin kuwa mahaifinmu duka ni da shi. Mahaifiyarsa ta rasu 'yan satuttuka da suka wuce, ni kuma mahaifina ya rasu cikin Ramadan. A cikin wannan duka muna jami'a, muna makaranta, muna cikin karatu, aiko mana akai, har yanzu ba mu koma gida ba, sai kwanan nan za mu koma mu je mu tarar babu su. A yi musu addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ya haɗa mu da mu da su da ku duka cikin aljanna. Allah ya maɗaukin sarki ya sa sun yi kyakkyawan cikawa. Allah ya mai da kabarin su rauda min riyadil janna. Allah ya saukar musu sha'abibar rahmat da sauran musulmai baki ɗaya kan kaburburan su. Allah kuma ya sa su malam su ƙara gayyato ni in zo in taya su wannan aikin. Assalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.